Cire dangin tattabaru daga cikinmu, don haka muna neman shamaki daga wurin maƙiyanmu.
Kai, wannan takwarata ba ta jin magana. Ita kullum a tada rigima take. Takwarata, a yi haƙuri da Allah. Ki je ki kwanta ki bacci, na san kin saba baccin safe. A'a. Ina zuwa haka na ga ka canja kaya?
Ba wai wanka ne ba, kawai na sa kayan zan je karɓo sako, ana jira na.
To in sauke abincin sai ka dawo kenan?
Ba zan fi awa 2 ko 3 ba, akwai su Nafisa suna nan zuwa, in sun zo sai su ci. Sai na Ba komai dai ko.
To sai ka dawo, Allah ya tsare. Wallahi ba zan ɗora musu ba. Ni ba baiwar su ba in sun zo sa ɗora, zuwa zan in sauke. To ai mu mun ɗauke shi tamkar sunanmu ne ko kuma bikinmu ne. Shi yasa matuƙar muhimmanci muke ba wannan taron. Kuma muna son taron ne ya zama duk duniya sai ta ji wannan taron.
Waɗanda ba su ba da kuɗi ba su yi magana, idan ba su da kuɗin ne sai a biya musu.
Wallahi baki da mutunci Zara. To ni ma zan zo ki biya mini.
Ki zo, ai ke ƙawata ce, idan ban biya miki ba Timsi kike so na je na biya?
Ni da Allah ya rabu da ni, bari in kwanta in yi bacci, kar ki sa ciki na ya ciwo.
Waye? Waye? To, ka ji fa. Ashe su don koɗi ne kenan. Ha? Su ne iyayen gida. Suke yawo da gidansa a gadon baya da an tsikare su a koma.
Eh, yana nan.
Kaman dai baya nan, kaman ya fita, kaman ya kuma yi nisa dai. Da alamu dai kaman zai daɗe bai dawo ba.
Tambayar ka akai yana nan ko baya nan? Ka tsaya kana gaya mana wani yana nan ko baya nan, ka gaya mana. Eh?
Kamar dai kin fi ni gaskiya.
Madalla, yayi kyau, zo mu shiga.
Antena. Ci gaba da danna waya. Kuma sa fi ruwa haka za a dai zauna dai ba za a yi kiba ba kamar singileti.
Assalamu alaikum.
Ya naga kin tsaya?
Nan na ce ma yayi ya canza min wayan hannunta, amma kin san me ya faru? Sai ya fara damuna da masifan wai ba shi da kuɗi, amma kalle yadda ya gyara matarsa gidan nan, dan Allah kallo.
A koda yaushe ina gaya miki ki daina sa ido akan abin da miji yake yi wa matansa. Kin gane ko? Saboda idan har kina kalle kalle, to wallahi tabbas zaki sanya maka ranki hasada.
Ban gane ba. Yayanmu ne fa. Uwa ɗaya uba ɗaya. Ina ganin kin manta.
Ba haka nake nufi ba. Ina tunashe ki ki daina sa ranki akan abin da namiji yake yi wa matarsa. Saboda kin san dole ne namiji ya kyautata wa matarsa. Kuma yaya yana ƙoƙari akan mu saboda bai gaza mana da komai ba.
Na ji daɗi da kike sanar da ita.
Kina tsammanin zan ji kunya ko na ji tsoron ƙara maimaita abin da na faɗa ne? To ko ita magana ta bai gamsar da ni ba. Ke kuma ki koma ki je ki ƙara nemo wasu dalilan da za su samu kalle ki a matsayin 'yar uwa.
Ku tsaya kallon ruwa. Kuna irga lokacin da zan zo in jera da ku. Ba dai yayanku ba ne? To kuna nan kuna gani zan dinga bashi umarni.
Wallahi ƙarya kike. Insha Allahu baki isa ba ki raba mu da yayan mu. Haƙarki ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Ki asuwa.
Ba haka nake fata ba, amma dole na bata amsa daidai da zamaninta.
Ba ta haka mayunwaciya ce.
Ba ni da lokacin ku, ba ni da lokacin da zan zauna ina musayin yawo da ku. Ga kicin nan, duk abin da kuke buƙata akwai. Ku shiga ku dafa.
Mun yi sake fa.
Laifin yaye ne.
Ba wani laifin yaya. In dai yaya ne, ki sha kurmin ki, ba abin da zai faru.
Akwai sake fa, wallahi akwai sake sosai, dan ba za mu zuba mu wannan yariyan ido tana irin wannan furcin ba. Wallahi wallahi akwai babban matsala.
Ni wallahi dariya kike bani. Ita ma kuma dariya take bani.
Me? Saboda ga mahaukaciya ko?
Ba ina dariya bane don wani abu. Ina dariya ne saboda yanda kika ɗauki maganganun wannan matai kaman abin da take faɗa zai iya tabbata. Kin gane ko? Ki kwantar da hankalinki, in dai yaya ne yana son mu kuma ba zai taɓa yarda da maganganunta ba. Kin gane ko? To don haka ki kwantar da hankalinki.
Baki san sharrin yaran talakawa bane, Nafisa.
Ko kuma biki san kuskuren shiga tsakanin miji da mata ba ko? Biki ji Hausawa suna cewa tsakanin miji da mata sai Allah ba?
Mu ne yan uwansa, musamman idan muka kyautata zumunci. Za mu yi alfahari da hakan.
A hanya dai da muka taho, na ji kin ce kina jin yunwa. To yanzu zaki shiga kicin din ne ko koya?
Akwai wanda ya isa ya hana ni shiga?
Ita ma bata isa ta hana ki shiga ba. Sai dai in idan girkawan ne ba za ta yi ba.
Allah ya kiyaye, wa ma zai ci girkin kucaka? Ba zan ci ba.
Hello? Yanzu na dawo wallahi, an ce min kun je gidan Khadija ko?
Ga mana yanzu nan muka zo, domin ma ko shiga cikin gidan ba mu riga mun yi ba, muna ƙofar gida.
Gani nan zuwa wallahi, yanzu zan zo.
To ke ba yanzu kika dawo ba ne? Ke ba kya gajiya da fita ne?
Ke da Allah rabu da ni, gani nan zuwa.
Masifa. To, sai kin zo.
Okay.
Sai ta zo ko?
Mayya.
Ba ta canjawa ai.
Waye? A, ha, mutanen ne ashe. To ya za mu yi? Sai da haka. A gaba ɗaya familin gidan nan, all house. Wayannan ne kawai wayanda ba su da girman kai. Kowa ka taɓo, sai ka ga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin. Ya za mu jefe ki da kalmar rahama ki ki dawo mana da ita?
Ina ga a bisa alamu Ya nuna mana cewa ba ta ƙaunar mu da mu samu rahama da ke cikin wannan sallama. Shine dalilin da yasa ta kasa amsa.
Daɗinta ma kuma baki kike rabawa ba, balle mu sa rai a wajenki.
Ashe kun san haka? Kuke ƙoƙarin sai na ƙarasa muku. Ko da yake ban yi mamaki ba, tunda kun san akwai albarka a ciki, dole ne za ku tilasta sai na ƙarasa muku.
To kul a hirɗinki, ina ga miki kai ki sake ki shiga fagen da rayuka za su ɓaci.
Ke, ki kiyaye ni, kin gane ko? Ba zan biye miki mai rigima a cikin gidan nan ba, saboda duk abin da ya faru a cikin gidan nan ba asaran ku bace ba, saboda ku dama kun saba halin ku ne. To ba zan biye muku ba, amma kul ki kiyaye ni, kar ki sake.
Ki iya bakin ki fa.
Shine dalilin da yasa ta zo ta zauna a nan domin tana jiran mutane su shigo hankali ya ɓaci. To daidai miki da kin gaya miki.
Na fi ƙarfin ku wallahi, don haka kalle ni da kyau, ba zan biye muku mai rigima ba, saboda dama ita ta kawo ku.
Kai kana da problem ne. Yanzu da wannan babatun da kake, da wannan shirman babatun da maganganun da kake, da haƙuri kai na zo yanzu na kawo maka rabi. Na ce maka ka bani 'yan mintuna kalilan, yanzu zan zo in kawo maka. Kana da damuwa, gasan abun duniya kuma ga zafin zuciya. Ka bani lokuta kaɗan, yanzu yanzu na shigo gida.
An samu waje an yi kane kane. Dama ke kin zauna ne kina.
Tun ina ciki nake jin hayaniya yayi yawa, na san da cewa bakin karnuka sun shigo gidan nan. Idan ko ba bakin karnuka ba, to bakin akuyoyi. Dan su kadai suke zuwa wuri ka ji hayaniya yayi yawa. Ba gaira ba dalili. Sai na ga ashe ku ne.
Ke kin san me ke faɗa kuwa?
To ni mahaukaciya ce da zan yi magana in kasa gane abin da na faɗa? Ku kuka ma gane abin da na faɗa, ballantana ni da na yi magana?
Ke har kin isa?
Kin min daidai.
Har darajar ki ta kai ki kalle mu ki ce karnuka? Kar ki kuma.
Ah, hold on, zan kira ka yanzu da Allah. Nan ba ni mintuna kaɗan.
Wallahi za ki ɗebi jini a tafin hannunki.
Kai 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 kai, kika mare ta?
Ko za ki rama mata ne?
Ke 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 ke!
Ke wata irin mahaukaciya ce kika
Me haka?
Ke lokacin da ta mare ni, me yasa baki ce mata ta mare ni ba?
Nafisa!
Zubawa A jiki?
Me haka? Wato duk rashin mutuncin da ake cewa kuna yi a gidan nan a bayan idona ta ma gaban idona kuna yi? Ke da nake ɗauka ki a matsayin mai hankali, kin fita hankali da fahimta, ashe har da ke ake wani rashin mutuncin? A gaban idona? Kuma ma abinci? Abinci? Ba ku duba daraja da wahalar da muke sha wajen neman sa? Kauce daga bana. Kauce daga bana. Kauce daga bana. Oya, fuck your things. Fuck your things.
Amma ya tambayan ta fa.
Ki rufe min baki na ce. Wallahi zan zabga miki mari. Fuck your things.
Kamata ya a ce
Yayo mata, ɗauko kayan ku fita. Ɗauko.
Wallahi za mu ku.
Ɗauko kayan
Na rantse da girman Allah sai na nuna maka daidai nake da ke. Ashe dama abin da ke kawo ku kenan. Dama na san ba ku da komai sai an zo nan wurin ake samu ake
Ai dama na san cewa dama na san kuna bakin ciki da wannan auren.
Oya. Ya ishe ni.
Dalla gayyar banza kaji kawai.
Oya, sauka lafiya. Ina ya ta ku take?
Mu ma yanzu nan muka zo ba mu ganta ba, yanzu na shigo mu.
Yayi kyau.
Sweetheart, ka dawo?
Dalla mana marfe mun baki dalla. Da ban dawo ba za ki ganni?
Wai mene maka ne?
Na ce da ban dawo ba za ki ganni? A tunanina ni mutum ne wanda nake da mutunci da daraja a gurinki. Kuma ko da bayan ido na ke mai kare mutunci ce. Ashe faɗan da kuke da yan uwana ya kai ki bari a ci musu mutunci? Ba ni wayar.
Wayata.
Ban wayar ki na ce miki, abin da na gaya miki kenan. Ba ni wayar. Na ce ba ni wayar ki.
Wayata fa.
Amma kin ji abin da na faɗa yi. Na ga alama sassaucin da nake miki, da ɗaga miki kafa da nake yi, da baki daraja da nake, da danna zuciyata da nake a duk lokacin da ke bata mu, shi yasa kike min duk abubuwan da kike mini.
To wai mene maka? Ka san me tsakaninmu da ni da su? Sun zo, okay, zan zauna ne mai ta hayaniya ko?
Amma ke babba ce, kuma ni a yanda nake ɗauka ke mai kare mutunci ce, ke mai tsayawa kan al'amura na ce. Ashe ni ne nake ta haukan banza, ban san me nake yi ba. Tashi mu je.
In je ina?
Ki tashi mu je, koma me zaki gani da idanunki. Aikin banza, aikin wofi. Sassaucin da nake miki kina amfani da shi kina mai da ni shashasha.
Zo ki gani. Wannan shine adalcin da kike magana? Wannan shine adalcin da kike magana? Faɗa mata me ya faru. Waye mara gaskiya a cikin ku?
Mu ne ba mu da gaskiya. Ana shigowa suka gaya mana magani kuwa tashin zabge ta da mari.
Da na zo na tadda ku kuna na rikicin, mene muku? Ke kin zo kina yanke hukunci kina cewa ban da gaskiya. Ni kuma abin da na ɗauka shine da kannanki da kannena zan treating ɗinsu kamar abu ɗaya ne. Idan kannena sun yi laifi, yanda zan hukunta su haka zan hukunta kannanki. Abin da na ɗauka kenan. Amma ke kina ɗauka cewa kamar zan fifita kannena ne akan kannanki. Ni a tunanina da ni da ke ba bambanci. We are family. Ina da damar da zan yi hukunci akan abin da yake nawa, ina da damar da zan hukunci akan abin da yake naki. Ga su nake tambaye su, mene musu?
Ka kore su ne sun tafi.
Ban duba san kai ba, ban duba cewa kannanki bare ba ne ba. Na fifita kannanki akan kannena. Na ci mutuncinsu a cikin gidan dan uwansu inda suke da yancin da za su yi abin da suke so. Amma shine ke accusing ina da cewa na nuna miki san kai. Na gode.
Ina za ka je? Ina za ka je? Kun ji daɗi. Abin da kuka zo za ku mun ko? Kun ji daɗi. Ke ba ban ga ranar da za ki shiryu ba. Ban ga ranar da za ki shiryu ba. Ai shi kenan hankalinku ya kwanta.
Ita fa shari'ar nan ta Allah ne kawai, ki yi addu'a kawai, ki yi haƙuri.
Shine abin da za ku ce mun yi haƙuri ko? Ku me yasa ba ku yi haƙurin ba? Me yasa ba ku yi haƙurin ba?
Ba mu da abin da za mu baki wanda ya wuce mu ce ki yi haƙuri, an miki laifi, ki yi haƙuri.
Ke sai ki biyo ta ki ɗauko ta ki kawo ta, kin san mara kunya ta ki kawo min ita gidana. To ku tattara ku bar min gida.
Ki yi haƙuri.
Idan kun kashe min auren sai ku huta.
Yaya, ina za ka je kuma bayan yanzu na shigo?
Suna fisa ne suka fito, to zan bi su zan ba su sako.
Auku wallahi yanzu nan sun yi nisa saboda tun ɗazu na ga wucewansu kafin ma na bawa mai adaidaita sahu kuɗi na ga sun wuce.
Shikenan. Kin ga na samu dama na Mantuwa suka yi, sako zan kai mama.
Mantuwa suka yi ne?
Kin ga na je da kaina daga bayan jin kai mata.
Kaga ko sai ka samu lada.
In an yi magana ku ce ku yi haƙuri. To in ni na haƙura shi kuma haƙurin zan bashi? Idan muka ci gaba da yin haka gani zai yi kullum haka muke wa 'yan uwansa.
To idan haka ya ɗauka a wajena ai ni kin san ba wani abu ba ne.
Hanan!
Wa haka kika ce? To ina tabbatar miki sai kin sauke wannan zuciyar taki. In ba haka ba za ki iya zaman aure ba, saboda zaman aure zaman haƙuri ne. Dole sai ka nuna an maka ka nuna ba a yi ma ba.
Ni fa idan kina yin wannan abin sai in ga kina yi min gori ne saboda kin yi aure na zo ni gidanki. Kar fa ki goyi dan mahaifiyar mu ɗaya ki ɗauka ki min cin kashi ne haƙuri, wallahi kin san ba zan jure ba.
Tunda dai ka ɗauke mana Khadija shikenan ka daina zuwa gida yaya.
Wannan ba gaskiya ba ne ba, kina can Katsina dai makaranta ta riƙe ki kina harkokinki.
Au, na tuna ni ba Khadija bace, da Khadija ce da kullun sai ka je.
Kin ga wannan zantukan naki da wannan magana naki ba za su ƙare a nan gurin ba. Mu je mu ƙarasa daga ciki.
Okay.
Bai kamata ki dinga irin wannan abun ba. Ko babu komai ta girme Amma ko a gaban duniya mu dinga nuna irin wannan halin?
Ke ba kya jin me take gaya min ne?
Ba ta ta faɗa. Zo ki dake ni Hanan. Ki dake ni.
Shikenan, ina dai dan na zo ni gidanki ne kike yin wannan, in kika ƙara gani na a gidanki abin da yafi wannan maki min.
Sai me? Sai me? Uwata ce ke ko kuma ke mijina ne? Ko na mutu bana buƙatan ki zo gidana. Bana buƙatan ki zo ko na mutu.
Shikenan zan bar miki gidan naki.
Kama hanyar ki
Sai mana nan. Me yake faruwa ne?
Ka bar ta ta tafi. Kama hanyar ki tafi kar ki ƙara zuwa min gidana na gaya miki.
Khadija me haka?
Ana muku magana gaba ɗayan ku kun yi shiru, me yake faruwa?
Amma
Kaga ƙyale ta. Hanan zo ki wuce.
Hindu ya zaki ci tafi? Alhalin baki san wane ne mai gaskiya a cikin su ba.
Haka suke idan suna tare su biyu a guri to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Idan ba haka ba kuwa za a samu matsala yanzu yanzu a nan gurin, shi yasa na ce mata ta tafi.
Hindu ke da ba kya nan ba a gaban ki suka yi bai, ta ya zaki gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya?
Kar fa ka manta tare muka taso da su. Gaba ɗayansu babu wacce ban sani ba. Gaba ɗayansu a cikinsu idan wata bata da gaskiya bata yarda cewa bata da gaskiya, haka suke.
Ina zuwa.
Wai a ce shikenan kullum mu idan muka zo gidan nan sai an samu wani yamutsi?
Ki duba Abdul fa, duk abubuwan da yake wallahi yana kare mana mutuncin mu a matsayin mu na ƙannen matansa, amma ku gaba ɗayan ku baku da nutsuwan da za ku tsaya ku duba abin da kuke.
Bai gaya miki ba kenan.
To ta ya za ya gaya min? Kin fa san Abdul.
Amma gaskiya ƙannan nasu suna da wani girman kai da rashin mutunci saboda su suka fara takala. Suna da renin hankali ƙannansa.
Oh, idan ita yayar taku ta fi ku takama da gidan, su ƙannen shi ai sun fi mu takama da gidan gaba ɗayan mu.
To sarkin bayani.
Amma a tunanina dan wannan abin ya riga ya shiga tsakani ba za ki da ɗaki ki zo ki zauna kina tagumi ko kuma kina sa kanki a cikin damuwa ba. Wannan abin ya kamata ki aje shi, ya riga ya faru ya faru. Domin ni faɗa na da ke akan waya ne, iyakacin abin da ya da ke ba wai akan su ba ne ba.
Komai ya wuce, don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru.
Idan komai ya wuce, ki tashi ki sauka ƙasa ki je ku yi magana tare da su. Sannan ki ɗauki wayarki ki ɗaga ki kira Hanan ku yi magana da ita.
A'a, ba zan iya kiranta ba saboda na san tana da fishi.
A matsayinki na babba, ina son ki ɗauke su a matsayin ƙannanki. Cewa za ki iya musu alfarmar da ni ma zan yi. Ba ki da wanda suka kai su a duniya. Yanda ni ma ba ni da wanda suka kai su a matsayinsu na ƙannanki.
Gaskiya ban maka alƙawarin zan kira ta ba. Na san cewa in ta huce za ta kira ni za mu yi magana.
Anyway, za ki iya zuwa ku yi magana tare da su.
To ka haƙura?
In kin yi magana da su mai yawan haƙura. Hello mama?
Yanzu wato kai irin tsarin ka kenan, a haka zaka tafiyar da rayuwarka?